Tare ma da ta taɓa jini ba, haka nan suke fita daga addini. To duk waɗannan sifofi ga littafin Sheikh Yahya, Sheikh Ahmad Najmi, wanda ya mai littafi Tauhid Awwalan, Al-Ghulu, At-Takfir, Al-Mu'ahadun wal Musta'minun, As-Sufiyyah al-Mu'asira, At-Ta'ifah al-Mansura, ya kawo su alaƙar Ikhwanul Muslimuna da Khawarij, wanda manzon Allah ya ba ƙarƙashin zuri'an wannan mutum, wanda kuma suka shirya juyin mulki ga Usman dan Affan, wanda kuma suka kashe Ali dan Abi Talib, wanda wannan ƙungiya ita kuma ta fara samuwa ne tun Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda ya kashe Umar bin Khattab, wanda kwamitin shi ya fara samar da wa'annan abubuwa, wanda ƙasar Iran ta ɗauki nauyin su. Mun fahimta? In ka ɗauki littafin tarihi da aka rubuta na wannan mai Allah ta da ni marubucin littafin, ya kawo tarihi mutum biyu da ƙasar Iran ta ɗauki nauyin su su zo su kashe annabi, kuma kafin su zo Allah ya karɓi annabi. To wannan suka ci gaba da zama da Madina wurin shuka ainihin aƙidar kafirta musulmi da kuma zub da jinin musulmi. A taƙaice, wata ƙungiya da take da awar jihadi ba ƙarƙashin da'awa ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba, zuri'a ce a wannan zamanin Ikhwan, kuma Ikhwan zuri'a ce wacce ke raya manhaji na Khawarij. Akwai dai abun faɗe, amma dai a taƙaice muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci wannan zama namu, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya ga iyalansa, kamar yadda muka tafi lafiya, muka same su lafiya, muka zauna da su lafiya, muka dawo gare mu, muka dawo gida lafiya. Muna roƙon Allah ya kai malam gida lafiya, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa masu gwiwa, musamman musulmi dai na ko'ina na duniya, amma khasatan dai musamman wanda muka tafi muka haɗu da su. A gaskiya a dai ƙasashen Afirka, Ghana tana daga ciki wanda muke mata shaida akwai salafiyun wanda suke kan manhaji, wanda kuma muna musu addu'an alkhairi, Allah kuma ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafe su da mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya taimaki shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasar mu Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya taimake shi kan mulkin Najeriya, Allah ya sa ya gama lafiya. Haka nan mai girma gwamnan jihar Kaduna, muna mai addu'a alkhairi. Mun fahimta, riƙa mai addu'a alkhairi, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma ya bashi lafiya, ya bashi zama lafiya a jihar sa, kuma ya taimake su wurin ƙoƙarin jagoranci al'ummar musulmi da ƙasan baki ɗaya, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Kuma babban malamin muna mai addu'a a ƙarƙashin haƙuri da mu da tarbiyyar mu da ba mu ilimi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya taimaki ƴan uwa musulmi baki ɗaya a ko ina suke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah, mun zo ƙarshen wannan jilsa namu na yanzu insha Allah. Mun ɗau lokacin sallah ya tafi, amma kada a mance sallah ta asali ba wai tana da agogo mai takamammi cewa ƙarfe kaza dole a yi sallah. Daga lokaci kaza zuwa kaza ne. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jinkirtawa har dare ya shiga, sannan ya ce da ba don kar ya tsananta wa al'umma ba, to da wannan ne lokacin sallah na sosai. Sai malamai suka ce jinkirtawan ma zai bi inda zai yi, to amma saboda uzurori da sauransu, bayan magrib da kaɗan farkon da sai a yi sallah kai. Ina faɗin wannan ne don kada mu samu damuwa a zuci cewa lokacin sallah ya ma kusa fita ko wani abu kamar haka, bai fita ba. A yanzu za mu yi sallah insha Allah. Sauran taliki kamar yadda na ce, saboda lokaci ba za mu samu damar yi ba yanzu, amma gobe malam yana tare da mu. A bayan asuba, karatunmu na asuba, in Allah ya ba malam iko insha Allah, maimakon karatunmu da muke na wannan taudihi na ma'anan asar na Ibn Sirin da yake cewa inna hazal ilma dinun fanzuru man ta'khuzuna dinakum, maimakon shi sai mu ba malam dama ya dan ƙara mana wani abu ko mu samu majalisi mu tattauna gaba ɗaya da mu da shi. Don haka gobe da safe za mu fi samun lokaci mu tattauna in Allah ya so ya yarda. Nan za mu dakata. Abubuwan da malam ya gaya mana ba sai an maimaita ba, ya faɗa da harshen Hausa bayyananne da kowa ya fahimci me yake nufi na haƙuri akan da'awa. A duk sanda da'awa take sabuwa, mutane suna mata jafa'i da hujumi da sharri da rududi daban-daban. Amma in Allah ya sa suka fahimci abin, sai ga kuma daga baya su da kansu za su yi ma kansu dariya cewa me yasa muka yi faɗa da wannan abin da ba shi da wani aibi. Abin da yake kira kai shine a tsaya kan abin da Annabi ya bar mu da sahabbai da tabi'ai, wannan tarbiyyar na farko kawai, a daina kawo sababbin abubuwa. Wanda shine asalin addinin da aka bar mu, kuma shi muke so mu rayu a kai, mu mutu a kai, a tada mu a kai ranar kiyama. Wannan shine saƙon da malam ya isar mana nan, haƙuri akan irin waɗannan matsaloli da ke iya damun ka kai ne da awa a wannan hanyar. Dole ne ka shiga wannan kurba ɗin, tunda ya gaya mana shi musulunci haka ya fara bako, kuma haka zai koma bako. Kuma madalla da waɗannan da suke dauriya da bakunta ɗin nan, na a riƙa ganin su baki a unguwa, ana nuna su da yatsa, ana ganin su kamar sun zama wasu iri, ba kuma dan komai ba sai domin rukunsu da sunna. Manzo Allah ya umarce mu da riko da sunna, abu alaiha bin nawajib, a hadisin Irbad bin Sariya. To wannan shine tambihin da malam ya mana. Allah ya saka mai da alkhairi, ya kai shi gida lafiya. Abubuwan da ya faɗa kuma mana roƙon Allah ya sa mu ji su, mu aiki da su, mu samu ladan su insha Allah. Dan za mu dakata. Subhanaka